Ga fili Ga mai doki a ramma kashi na 9.
ga mai doki.
Yau za mu leƙa Sahihul Bukhari. Kamar yadda muka ce, shirin ga fili ga mai doki, hadisai ne guda 100 za mu kawo don mu mangari waɗanda suke cewa wai hadisan da muke kawowa muna zaro su a Bukhari ko Muslim ko sauran littattafai waɗanda malaman ke cewa ai hadisai ne ingantattu. Muke cewa a'a, ba duk abun da ka gani cikin Bukhari ne bai karyata Qur'ani ba. Akwai hadisai ga su a Bukhari da Muslim da sauran littattafan nan sun karyata ayoyin Qur'ani. Sai suke cewa a'a, ai fassara Qur'ani suke. Sai muka ce ai ko bari mu kawo muku hadisi guda 100, kuma kowane hadisi za mu kawo muku ayar da ya karyata. Ku kuma abin da muke jira, ku kawo ayar da hadisin ya fassara. Shi yasa yau inda za mu shiga alaramma a cikin Bukhari, sun nuna cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo rasuwa ya yi magagin mutuwa. Za ka ji irin kalmomin da ya faɗa, yana ta cewa inna lil mauti sakarat, saboda wahalar mutuwa da ya sha. Amma kuma Ibnu Taymiyya da ya zo rasuwa, da suka zo ba da labarin rasuwar shi, suka faɗi irin nishaɗi cikin kwanciyar hankali ya rasu. Shine abin ya ɗaure man kai, na ce kai, mu ɗauko abin nan mu haɗa shi mu gani.
Gaskiya ne.
Sai mu je ayar Qur'ani mu ga kuma ita ya ta ce mana rasuwar muminai, ya suke rasuwa.
Gaskiya ne.
Na fata an gane abin da za mu mangara kenan. Da kuma mana Sahihul Bukhari ala ramma.
Na'am.
Ga Sahihul Bukhari ya fito. Je ka cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu salis, mujalladi na 3, hadisi na 4449, an Aisha, wanda Aisha aka ce ta rawaito shi. Anna Aisha ta kanat taqulu inna min ni'amillahi alayya. Aka ce Aisha tana cewa ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya yi mani, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tufiya fi baiti wa fi yaumi. Cewa ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya mani, ni'imar da ya man, manzon Allah ya rasu ne a ɗakina kuma a ran kwanana, a wurina ya rasu. Dakhala alayya Abdurrahman wa biyadihi siwak wa ana musnidatun Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce Abdurrahman ya shigo wurina a lokacin manzon Allah yana cikin hali na magagin rasuwa, sai ya zama hannun Abdurrahman ɗin akwai asuwaki a hannun shi, ni kuma manzon Allah na jingine shi ga jikina haka, sai tun kirjina na jingine shi. Fara'aituhu yanzuru ilaihi wa arabtu annahu yuhibbu siwaka. Sai na ga manzon Allah yana kallon Abdurrahman ɗin nan, alamar ta nuna cewa yana son wannan asuwaki wanda manzon Allah yake riƙe da shi. Faƙultu, sai na ce, in ji Aisha, a khudhu lak, in an so maka wannan asuwakin na hannun shi ne? Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ya daga kanshi ya ce yi, an so mani. Fatanawaltuhu, sai na an so mashi wannan asuwaki. Fashtadda alaihi wa qultu ulayyinuhu lak, sai ya zama ya mai tauri da yawa, sai take cewa in tamna maka shi dan yayi laushi. Yace i, a tauna mani. Fa ashara bi ra'sihi an na'am, sai ya ce i, ya girgiza kanshi kenan. Falayyantuhu, sai na tauna mashi shi. Fa amarahu wa baina yadayhi rakwatun aw ulbatun yashukku Umar fiha ma'un. Sai yayi nuni da cewa ga butacin yana so a miƙo mashi ita. Umar yana tunanin anya akwai ma ruwa ciki, sai aka ɗauko aka miƙo mashi, ciki akwai ruwa. Faja'ala yudkhilu yadayhi fil ma'i fayamsahu bihi ma wajhahu yaqulu la ilaha illa Allah inna lil mauti sakarat. Sai shi manzon Allah yana ɗebo ruwa wai yana shafa ma huskar shi, yana cikin yanayin mutuwa, yana cewa la ilaha illallah, kai mutuwa akwai ɗacin mutuwa, akwai mutuwa, akwai wahala, sakarat kenan, magagi na ɗaci na mutuwa. Yana ta faɗin wannan kalma. Summa nasaba yadahu faj'ala ya yaqulu fi rafiqil a'la hatta qubida. Shine manzo Allah sai ya daga hannun shi haka, da ya daga hannun shi shine summa nasaba yadahu din, faj'ala yaqulu, yana cewa fi rafiqil a'la, Allah ka hada ni cikin mutanen nan waɗanda suke na ƙwarai ne. Ana cikin haka hatta qubida wa malar yadahu, har aka anshi ran shi, hannun shi haka ya faɗo haka. To tambayar da zan yi shine, da kace da aka zo ɗaukar ran shi yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat, yana faɗin wahalar mutuwa. To ga kuma mutuwar Ibnu Taymiyya ga ta nan a Al'uqudud Durriya da sauran littattafan tarihi, an ce shi kuma lami lafiya ya rasu, ba a faɗi yayi maganganu irin wannan ba. Cikin littafin tarihin Ibnu Taymiyya ce akai wa qad riƙe haka shi na Ibnu Taymiyya, bari mu mangaro shi mu kawo shi. Yace wa qad kana fi ayyamil akhira, shi Ibnu Taymiyya lokacin da kwanakin shi na ƙarshe suka zo, mushtagilan bi ibada, Kawai ya karkata ne ɓangaren yawan ibada wa tilawatil qur'ani da yawan karatun alqur'ani, sabiran ala ma huwa fihi. Wa inda wafatihi sha al-khabaru bi sur'atin fajtama an-nasu bi a'dadin kabira jiddan lis-salati alaihi hatta amtalat bihim at-turuqat. Wato da ya zo rasuwa sai aka ce al'ummomi daga ko'ina, gabar da yamma, kudu da arewa, hatta kasuwa da garin gaba ɗaya ya cika, hanyoyi ma aka ruhe su saboda tsabar yawan jama'a. Shine ma'anar fajtama an-nasu bi adadin kabira jiddan lis-salati alaihi hatta amtalat bihim at-turuqat wal aswaq. Aka ce har kasuwanni fa su ma ko ina suka shiga. Aka ce wa shahida janazatuhu jumhurun, wa shahida janazatuhu, wato jana'izar shi al'ummomi da yawa sun halarta ta ko'ina. Sai aka ce lam yura misluhu fi zalika alwaqt. Aka ce kai a wancan lokacin ba a ga wata rasuwa da aka taɓa yi ta tara ɗimbin al'umma irin wannan ba. Shi ne ma'anar wasa da janazata hudin jumhurun azimun lam yura misluhu fi zalika alwaqt. Aka ce mimma yadullu ala makanatihi al-kabira inda nasi wa mahabbatihim lahu. Wannan wai ya nuna irin yadda ya ansu a idon al'umma, duniya ta anshe shi, ta kaunace shi. To tambayar farko shine, to shi ya aka yi ba mu je na cewa inna lil mauti sakarat?
Ƙwarai ko.
Ba a je na faɗin magagin mutuwa ba. To mu kuma me Allah ya gaya mana dangane da rasuwar bayan Allah na ƙwarai? Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, sun mastaqamu, sannan kuma suka yi tsaye akan haka. Allah mai girma ɗaukaka ce duk ranar mutuwarsu in ta zo, ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su riƙa saukowa wajen ɗaukar ransu suna ce musu Allah ta khafu, kada ku ji tsoro na abin da za ku tadda lahira, wala tahzanu, kuma kakku bakin ciki kan abin da za ku bari duniya, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku yi albishir, ku yi farin ciki da aljanna wadda ake maku alkawarinta in kun je lahira.
Allahu
Sannan
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce idan hakan ta faru, su mala'ikun sai su ce nahnu auliya uku, mu ne masoyanku, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya, wa fil akhirah, haka a lahira ma mu ne masoyanku. Sannan kuma wala kun fiha ma tashtahi anfusukum. Tambaye shine, ka lura da ayan nan, in an je lahira Allah ne ke ba umarni mala'iku su kai mutum wuta ko su kai shi aljanna. To sai mala'iku suka ce ku kwantar da hankalinku, lahira mu ne masoyanku, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ina wata damuwa da tashin hankali da mumini zai shiga?
Babu.
Babu. To tambaye shine, ya za ka yi da wannan aya? Nan muminai aka ce wanda suka yarda da Qur'ani, to sai ga wanda ya kawo Qur'anin ɗungurum.
Tabbas.
Nan mumini aka ce wanda da aka kawo littafin ya yarda, wannan kuma wanda ya kawo littafin ne. Ko kuma in kana so mu yadda, abu ɗaya za ka yi, gwada mana ayar da abin ya fassara.
Haka yake.
Kawai shine, tunda ka ce dama ai hadisi yana fassara aya ne ko? To gwada ayar da ya fassara, shi kadai za ka yi mana.
Ƙwarai ko.
Kawai ka gwada ka ce ga ayar da wannan hadisin ya fassara.
Ai ba ai.
Babu.
Babu.
Amma kuma ga ayar da ya karyata karara.
Tabbas.
Alaramma, duka duniya mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Godiya ta tabbata ga Allah. Ka san abin da ke faruwa yanzu dai ta tabbata mun masu ritaya a ɓangaren Bukhari da Muslim. Ga malami cikin masu ƙarya suna ya fito yana cewa Bukhari ba abun kafa hujja ba ne, ya ce ayar Qur'ani ita ake kafa hujja da ita.
Alhamdulillah.
Kuma ga ya shi yafi kowa ya kamu inda ai mirsisi ne ai mana sharri a kan tara ƙarya shine gaba. Amma da ya zo ya sa kanshi wani tarko cewa ya ai babu inda ake ce ma Aliyu alaihi salam, ya ce in ka ji an ce alaihi salam, ya ce to ba wani sahabin da ake cewa haka, radiyallahu anhu ake cewa. Sai ya kawo ayar Qur'ani. Sai aka ɗauko Sahihul Bukhari aka ce mashi to ai a cikin Bukhari gashi mai Bukhari inda ake cewa Aliyu alaihi salam. Sai ya ce to ni ayar Qur'ani na kawo, Buhari shi za ka hujja da shi, kai mara kunya ina ne?
Kuma gashi shi wanda ya yarda da Bukhari da kai da labarin kawo muku. Yayi ka tobare ne yayi magana saboda ba biye Bukhari yayi ba, ba sanin shi yayi ba. Sai yazo yana cewa ai cikin Bukhari yace ai ba inda ake ce ma Aliyu alaihi salam. Yace duk wani sahabi, yace sharri ne na yan Shi'a, ba a ce ma Aliyu haka. Sai aka ɗauko Bukhari aka ce mashi to ai ga an ce mashi alaihi salam. Sai ya ce to ni ai aya na kawo. Saboda haka Bukhari ai zai iya samun kuskure ya aikata haka. Saurara dai ku ji. Ritaya ta tabbata, saurara ka ji.
Salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. A matsayin shi saboda rudewa Aisha, a Aliyu alaihi salamu, Fatima alaihi salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ko annabi sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce.
To kun ji ya ce haka ko? Ana kawo mashi inda alaihi salam yake a rubuce a cikin Sahihul Bukhari, sai ya ce to wace aka hujja da Sahihul Bukhari? Saurara dai ku ji.
Mana ai ga Imamu, yanzu ka zo ka ce mana ai ga Imamu Bukhari alaihi salamu. Yanzu Bukhari hujja ne a wajenka saboda baka da kunya? Yanzu har kana da damar ka ɗauko Bukhari ka ce wai Buhari ya faɗi, ai Buhari ma ya ce Ali alaihi salam. Shin Buhari ta yi maka annabi ne ya faɗa ko ko shi ne ya faɗa? Shi ne ya faɗa. Saboda me? Ire-iren ku suna faɗa. Buhari ba ma'asumi ba ne, nan zai iya zamiyar ya faɗa, amma nassin Qur'ani muka jawo maka. In ka isa, nassin Qur'ani zaka jawo mana inda Allah yake magana akan sahabbai yace wani alaihi salam.
A'a, kenan yanzu dai an yadda kenan Bukhari ba hujja bane. Dan ka kawo shi kayan aikin banza.
Gaskiya ne.
Gashi wai yayi magana aka kawo mashi aka ce to ai ga hujja cikin Bukhari. Ka san shi abin da ya tsammani, shi ya ɗauka in aka ce mutum alaihi salam to ya ɗauka wannan abun kwata kwata ba a gaya wa kowa sai annabi, tsabar rashin sanin Qur'ani. Shi wa kalmar salamu ma'anoni gare ta da yawa. Ko jahili ya maka hauka ga zaka iya kira mashi kalmar salam. Wa ibadur rahmani allazina. Karanta.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Salamu tana da faɗi. In jahili ma ya taso maka da hauragiya zaka iya ce mashi salam, zaman lafiya. Aka ce kai wa iza sami'ul lagawa a'radu anhu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Salamun.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Ka ji maganar fa. Ji abin da Allah ya gaya mana nan wurin.
Ƙwarai ko.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa iza sami'ul lagwa, mu'mine na ƙwarai idan suka ji wata yasasshiyar magana a'radu anhu, sai su kauda kai. Wa qalu, sai su ce ma waɗancan masu shagale su ce lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Ce aminci ya tabbata gare ku, mu babu neman husuma da jahili. Kuma annabin aka ce mashi in mumine suka zo maka ka kira masa kalmar salam. Wa iza ja'aka allazina yu'minuna.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Ya isa ma. Aka ce annabi ne aka ce wa iza ja'aka allazina yu'minuna, in masu imani suka zo maka. Nan in annaba suka zo mashi ne ya ce ai salam annabi kadai ake mai ita.
Ƙwarai ko.
To annabin ne kuma aka ce wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina.
Tabbas.
Idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo maka kai annabi, fa qul salamun alaikum. Ka ce musu salamun alaikum. Ai jahilci daban ne malam. Allah shi da jahilci.
Amin.
Jahilci mugun ciwo.
Mugun ciwo.
Ka san tsabar kiyayya ce su kansu, ka san daga cikin sahabban akwai waɗanda su ahlus sunna suke kiyayya da su, ɓoye abun ake, amma zan hiddo shi.
Gaskiya ne.
Eh, kila ma gobe in hiddo masa shi.
Alhamdulillah.
Akwai kiyayyar da suke da sahabbai, akwai sahabban da suke kiyayya da su, amma suka yi sauri suka yi mayan shi a yarfe. Amma ba su son magana ba.
Gaskiya ne.
Eh, zan zaro ta kuwa.
Dole.
Eh, zan zaro ta.